له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Amma badu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, cikin kaddarawan Allah dai mun samu kuma wata haɗuwa. Kamar yadda muka sani, mun yi ittifakin cewa mun samu sarari za mu rinka yin nasihohi, wanda muke fata insha Allahu la'alla zai zamto darasi ne na littafi nan gaba kaɗan. Za mu faɗi littafin da za mu rinka yi, don mun haɗu kawai sai mu rinka ci gaba da karatun gwargwadon daman da muka samu. To amma yau muna nawa ne? 14, ran Juma'a 10, yau 13 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 16 ga watan 10 shekara ta 2024. Mun haɗa wannan masallaci mai sunan babban sahabi Mus'ab bin Umair, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ke nan layin Alhaji Umar Giwa a nan New Millennium City a Kaduna, wanda aka sani da ɗan Bushiya. A wannan haɗuwan ita ma kamar ta jiya ne ko shekaran jiya? Jiya ne ko? Yawa, haɗuwan namu a yanzu hatsin bara ne har sai mun samu littafi insha Allah. To yau ma maudu'i ne na zaɓa mana wanda ina da burin yin huɗuba ko su daga cikin malaman da za su yi huɗuba kan wannan mimbari. Zan so a ce an yi huɗuba na musamman akan maudu'in. To amma dai zan tsakuro mana wani abu a cikinsa saboda mu amfana da shi, don la'alla kila ba shine maudu'in da za mu yi huɗuba a kan shi wannan juma'an ma. Saboda kun san huɗuban juma'a ita ana so ta kalli yanayi da al'umma suke ciki da abin da ke gabansu, sai a yi huɗuba a kan shi. So wannan ɗin ma maudu'i ne mai muhimmanci, amma dai akwai abin da muke fuskanta a wannan satin mai zuwa wanda la'alla kila shi zai fi dacewa a yi huɗuba a kan shi. Allah ya sa mu dace. Matashiyan da za mu yi ma wannan zaman matashiya ne mai daɗin ji, wanda kowa yana zai so a ce yana da ita. Shine kasuwancin da babu faɗuwa, tijaratan lantabur. Kasuwancin da yake da zero risk. Kowa yana son wannan, saboda Allah ya sa mana son alkhairi. Allah ya faɗi na hubbul khairi la shadid. Alkhair duk da yana nufin almal da dukiya da lafiya da 'ya'ya, dukansu alkhairi ne, arziki ne, kuma ɗan adam yana son su, yana sha'awansu. To Allah ka ba mu masu albarka kuma masu yawa. So amma wannan ɗosanowa ne ko tsakure ne ko mahanga ne daga wata aya ta cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Fatir. Sura ce a cikin Alƙur'ani, a wata aya ce kai afwan a cikin Alƙur'ani, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wasu ayyuka waɗanda idan mutum yana yin su, to Allah ta'ala ya ce a gaya mishi wannan kasuwancinsa wato ba faɗuwa a ciki. Yana da wani, yana kasuwanci kuma wanda yake da zero risk. Ka san duk kasuwancin da mutum zai yi a duniya sai kan yi an ce ma riskin shi yanayi kaza ne, ko in za ka kiwon kaji za a ce maka daga ciki in suna mura ko in zafi ya yawa sai ka nemi kaza, ko in sanyi ya yawa akwai yiwuwa a samu mutuwa da yawa nasu. Duk za ka ji wannan. Ba wani kasuwanci a duniya wanda za a ce babu ɗar a cikinsa, babu shi. Dole sai ka ga akwai wani abu dai da ake abu. To shi Allah subhanahu wataala a nan ya ce a gaya mana cewa wannan kasuwancin shi ba irin wannan ba ne. Duk wanda ya yi sa, in dai ya yi yanda Allah ya ce, to ya ci riba. Kuma yana da kyau mu gane cewa Allah maɗaukin sarki shi ya zaɓe mu kuma ya karrama mu, sannan ya sanya mu cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗai ba ƙaramin jari ba ne aka baiwa mutum. Sannan Allah maɗaukin sarki sai bai ƙyale mu kuma haka nan a watsa ba, sai saukar mana da Alƙur'ani, ya sanya Ƙur'anin ne ya zamto haske a rayuwarmu. Ƙur'ani ke haskaka mana kuma ya zamto shiriya ne shi Alƙur'ani. Sannan Alƙur'anin kuma har wa yau Allah maɗaukin sarki sai sa shi ne tsarin rayuwa.
Da ka ga duk wanda bai bin tsarin koyarwar Alƙur'ani da shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka natsu da kyau ka kalli rayuwar shi, za ga rayuwar dabbobi yake yi. Wani rayuwa ne mara ma'ana, mara fasali, mara daɗi, a takure, ba ma a moran ma abin da Allah ya sauƙaƙe na ni'ima a mora ɗin ba a ba amfana da shi. To wannan sai Allah ya sanya mana Ƙur'ani mu rinka karanta shi gaskiyan karantawa, sannan mu rinka tunani a cikin abin da Ƙur'ani ya zo da shi. Duk abin da Allah ta'ala ya faɗa, in ka zurfafa tunani a ciki sai ka ga ita kanta rayuwar ta fi daɗi da samun walwala in kana tadabburin Alƙur'ani. Akwai ta aya da muka fassara da ku a nan a watan Ramadan, ban san ko kun manta ba. Ni dai har gobe har ina sha'awan in ƙara sauraron tafsirin ayan nan, duk da ni na yi sa na ji. Shine ayan da ta yi magana akan iska, kun tuna abin da ke cikin sammai na girgije da iska da ruwa da rana da kaza. To din ka zurfafa tunani a cikin waɗannan kaga yadda Allah ya ce wa sakhara lakum, kuma wai duk wannan an yi su ne dan a hore muku su, ku ji daɗin amfana da su ta fuskar lokaci, ta fuskar lafiya a jiki. Idan sanyi ya dame ku sai a hako rana ta ɗumama yanayi, a fitar da tsirrai. Ka ji an ce ai abu kaza in rana bai bige shi ba, in aka ci akwai cuta a jikinsa. Wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min, gaba ɗayansu daga Allah suka taho. To kaga wannan yana da daɗi ƙwarai da gaske. Sannan kuma sai Allah ya ce mai aiki da abin da ke cikin Qur'ani. Me yasa ake ce mutum yayi ko ya bari? Saboda a bambance hankali da rashinsa. Kun fahimta? Idan ana sa umurtan mutum yayi abu mai amfani, a hana shi ya bar abu mai cutarwa, to wannan shi ke ba da adireshin cikakken hankali a rayuwar ɗan adam. Duk mutumin da ba a karkatar da shi ga amfani ya bi, a hane shi daga cuta ya bari, to a wurin shari'ar musulunci yana da kamanceceniya da mahaukaci. Shi yasa ku ga duk wanda bai da hankali sai shari'a ta ce shi kam ko me yayi ma ba zan kama shi ba. An yafe mishi. Ko sallah ne mahaukaci bai bara alkiyama, in dai ba haukan shi shi ya jama kansa ba ta wata hanyar da shari'a ba ta yadda ba, a'a haka aka haife shi, a'a sihiri aka yi mai, a'a hatsari yayi ya samu taɓin hankali, a'a kaza, shi wannan fa daga ranan mala'iku ma ba ruwansu da duk abin da ya aikata, an riga an yafe mishi. Kun gane magana? To amma wanda za a ce yayi yayi, ya bari ya bari, cika abu mai kyau, wani yana nuna cewa Allah ya zaɓi mutum. Sannan kuma Qur'ani ya gargaɗe mu akan kar mu hijirce mu Qur'anin. Kun gane? Kar mu yi nesa da Qur'ani. Saboda asalin Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi, sai ce mene? Hudan lil muttaqin. Shi alqur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Me wannan ke nunawa? Duk wanda ya bar shi ba zai riski shiriya ba. To sai ce kar a hijirce masa. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata mu sani, daga cikin hatsarin mutum ya zamto bai da alaka da alqur'ani. In an ce bai da alaka da alqur'ani shine ya zamto ko bai koyan shi, ko bai koyar da shi, ko bai sauraron shi, ko bai aiki da shi. Ina fata kuna ganewa. Haddace Qur'ani ba wajibi ne duk musulmi sai ya haddace Alqur'ani ba, amma tabbas wanda ya haddace yana da daraja da matsayi fiye da wanda bai haddace shi ba. Amma dai idan wasu sun haddace sun ɗauke ma mene? Sun ɗauke ma wasu. Duk da dai zaka so a ce kai ne mahaddacin idan ka je falala da darajar da Allah subhanahu wataala ya sanya. To daga cikin abin da ke da hatsari wanda da yawan musulmi ba mu la'akari da shi shine, ko kun san cewa a ranar alkiyama akwai mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai gargado su ya zo gaban Allah da su, ya kawo ƙaransu wurin Allah, ya ce laifinsu shine sun nesa da alƙur'ani. Ku karanta suratul furqan za ku ga abin da nake faɗi. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin alkiyama zai zo ya ce ya Ubangiji, ga wasu daga cikin mutane na laifinsu sun nisanci alkur'ani, sun guje shi, ba su karanta shi, ba su koyan shi, ballanta na su haddace shi. To yanzu dan Allah, yanzu kaga saura wata 5 mu je Ramadana ko? To Allah akwai wani tun da aka gama Ramadana bai ɗauki Qur'ani da suna ya karanta ba, kuma musulmi ne. Tun da aka gama Ramadan akwai irin waɗannan mutane. To su ne irin kasuwancin da muke so mun shi.
Kuma Qur'anin nan shine ne mafi gaskiyan zance. Duk wani zance da ke doron ƙasa bai kai Qur'ani ba, saboda maganan Allah ne. To a wannan ne yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa khairukum. Ku ji wannan hadisin, Imam al-Bukhari ya fitar. Mikael, hadisin ka ya inganta na ran nan. Khairukum, ai mafi alkhairin cikin ku, man shine duk mutumin da, wannan kalman ta man bai nufin namiji kadai, ya ƙunshi namiji, ya ƙunshi mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man shine duk mutumin da ta'allama alquran, ya je shi ya koyi qur'ani a wurin wani, sannan bai gimtsa ilimin a karan kansa ba. Duk mutumin da ya tara dukiya ta kai nisabin zakka, me ke kan shi? Fitar da zakka. To haka nan duk mutumin da ya koyi ilimi, zakkan ilimi shine koyar da shi. Kaman yanda wanda ya tara dukiya baya ciyar da kason da Allah ya ce ya fitar na zakka, za a yi masa azaba. To haka nan wanda ya tara ilimi ya ƙi koyar da mutane, sai Allah ya ɗanɗana masa azaba. Saboda Allah ya zaɓi ƙirjinka ne, ya ajiye ayoyinsa saboda ka isar. Balligh ma unzila ilayka min rabbik, haka aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. To kai ma da ka koya, ya zama wajibinka ne ka isar ma mutane, kuma ka yi haƙuri, saboda akwai wahala aikin. To amma ka nemi yardan Allah, ka tsaya kai. A hadisin da muka karanta da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum, mafi alkhairin ku, ai yana nufin wanda ya fi daraja, girman daraja na alkhairi a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganan da ya ce khairukum ba sahabbai yake nufi ba, su da suka ji hadisin a gabansa kadai. A'a, wannan wato amun ne, ya gane duk al'ummansa, duk wanda ya zo al'ummansa ya shafe shi. Wannan kuma yana nufin mafi alkhairin mutane wanda ya haɗa waɗannan siffofi ne guda biyu. Na farko, wanda ya koyi ƙur'ani daga waninsa, saboda ƙur'ani ko mun iya larabcinka, ko ba ƙuraishe ne kai, sai an koya ma ƙur'ani. Ko mutum ba ƙuraishe ne, duk yanda ya goge a iya larabci, ƙur'ani daban yake, hukunce hukuncensa da karatunsa da faɗinsa. Shi yasa ku kula da kyau, za ku gani duk wani ilimi za ka ji an ce ilmu matsalahul hadith, hadisi za ka ji an ce ilmu, iliminsa guda ɗaya ne. Ka ji an ce ilmu usulul fiqh, usulul fiqh iliminsa kaga guda ɗaya ne. Amma shi qur'ani da aka zo kan sai aka ce ulumul qur'an, ulum jam'i ne na ilm. Su waɗancan sauran ilimin duk ilimi ɗaya ɗaya ake ɗiga musu, amma shi qur'ani sai aka ce ilmomin sanin alqur'ani. Yanzu kaga asbabun nuzul kadai, dalilan saukan ayoyi, ya isa mutum ya digiri a kansu. Sannan a zo tajwidi, shi ma akwai ilmu tajwid. A zo tafsiri, akwai ilmu tafsir. Akwai annasikh wal mansukh, ayan da ta sauka da wanda ta sauke ta, shi ma ilimin sa yana da faɗi. Sannan ka zo ilimin almadani wal makki, waɗanda suka sauka kafin hijira da bayan hijira. In ka fara jin ilmomi a nan za ka sha mamaki. Kai, akwai wurin da za ka zo alƙur'ani, aya ce ta ƙur'ani, ga fassaran baƙi da farin ka sani, amma baka isa ka fassara ayan ba. Dole sai ka san wannan ayan ta sauka ne kafin annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ko sai da ya hijira, saboda kafin ya hijira hukuncin ta daban, in ko ta sauka ne bayan ya hijira abin da take nufi daban. Muku misali guda ɗaya, suratul Ankabut. Allah ta'ala ce wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi. Duk wanda ya jihadi to yayi jihadi ne dan kansa. To wani jihadi Allah ke nufi ana? Ga dai fassara kun ji bakin da fassara, kuma mun san jihadi, to amma wani jihadin? Saboda akwai jihadil kuffar wal munafiqin, jahidil kuffar wal munafiqin waghluz alaihim, ko akwai jihadi na makami in ta kure ta kama, akwai kuma jihadin nafs, ko a yaƙi rai ta bar bin san rai. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. To wacce jihadin Allah yake nufi ana? Shin na makami ne ko na yaƙan zuciya ne? Ba za ka taɓa iya fassara ayan ba sai ka san suratul Ankabut makiya ce, ta sauka kafin annabi sallallahu alaihi wasallam hijira ko sai da ya hijira.
Idan ta sauka ne kafin ya hijira, to jihadin nafs ake nufi, dan lokacin ta kai ake yi, ya za a yi imani ma ya zauna, shi ake magana, ba a kai matakin jihadi na makami ba. Idan ko ta sauka ne bayan ya hijira, to an kafa daula, wancan ake magana. An ka duba suratul Ankabut sai ka ga ta sauka ne kafin annabi sallallahu alaihi hijira, sai ayan ta nuni akan me? Ku gaya mun wani jihadin ne ciki? Jihadin nafs. To amma yanzu ka ɗauko ayan ba maki ka ci karo don na cewa ai Allah ya ce jahidin wa man jahada, dan haka dole mu yi jihadi. Kaga duk wanda ya san ilimi sai ganka tsirara ba wando a duniyan ilimi. Jama'a kun fahimta? To shi yasa Qur'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairi wanda ya san shi kuma ya sanar da shi. A cikin sanar da shi din ya shafi, wato malamai suka ce ya shafi haddace shi. Ka zaɓi zuciyanka ka ce zan haddace in haddatar, ko zan haddace don in samu aljanna, in bauta ma Allah, in yi sallan dare da shi. Ka sa ma ranka kawai za ta samu kaso na haddan alkur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sahabban da suka musulunta shekara 50 da 60 ba kaɗan, amma sai da sahabin ne ya haddace Qur'ani kafin ya mutu. Kuma ya kai shekara 100 ne ba wani abu ko 100 da ɗan ɗoriya. Sai ya zo ya tisa ya tisa ya tisa ya tisa ya koma, an jima ta zube ya koma ta, sai da yi. So da shi daman wato daga cikin abin da zai sa duk musulmi ya ƙaunaci Allah, ya so Allah, Allah ya burge ka, ka ji ba ka da wani kamansa shine shi Allah maɗaukin sarki ko. Wallahi jama'a ku gode ma Allah da ya yi mu musulmai, ba ƙaramin sa'a muka ci ba wallahi. Saboda duk wani abin da ya fi komai muhimmanci ya zama dole a amfaninka na duniya ko lahira, in Allah ya zo kuma sai ya sa shi ya zama abu mafi sauƙin mallaka a wurinka. Yanzu ku kalli iska, ku kalli ruwa a rayuwarmu. Yanzu da iska da ruwa kaman kuɗi suke, ana ga duniya wanda suke cikinsa ba su da yawa, musamman a wannan zamanin kuma a Najeriya, da duk makabartu ne gidajenmu, shiru za ka ji. To amma sai ga ruwa nan arha, kuma ya sanya duk abin da kaga ya rayu ta hanyar ruwa ne. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. In kaga amfanin gona ya zo sai da ruwa yi aiki. In kaga yanzu kai kanka sai ka ji an ce ka fayi ƙoƙari ka rinka shan ruwa ko baka ji kishi ba, akai a karan kanka. Tsuntsaye in kaga sun taho cikin gari sun yalwatu, to ruwa ne. Ruwa na yankewa ya gefen gari, su ma can za su koma neman shi. Zaka duk sun watse, sai damina ta zo zaka ji sun dawo. Yanzu ga nan kana jin kukansu, daminan nan na wucewa zaka ji su shiru sun tafi, arziki yayi nesa. To kun ga haka abin yake a duniyance, haka nan har a lahira ma. Allah subhanahu ta'ala sai ya sanya haddan Qur'ani da mene, da karanta shi, tilawatuhu. Allah ya ce warattilil qur'ana tartila, ka karanta Qur'ani daki daki, ka koye shi, ka san yadda ake karanta shi, ka ba kowane harafi haƙƙinsa da sauransu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Sannan kuma wa tafsiri, wa tafsir, da koyar da ma'anonin shi. In Allah ya baka daman da ka kai wannan kai, kaga dai cikin waɗannan ai dai ba wanda ba za ka iya ba. In baka faɗo a ɗaya ba za ka ji kana da biyu ko kana da uku, amma a duk cikinsu a ce mutum mai koyo ne, ko mai koyarwa, ko mai karantawa, ko mai haddacewa, ko mai koyar da ma'anoninsa, in ka duba waɗannan za ka ga sai ka fito a cikin wanda ga ciki. To wannan ai ba rahaman da ya kai shi, saboda dai duk wanda ya bi ya bi hanyar Allah wanda ya ce ai riko da ita, wa tasimu bi hablillahi jami'a, tunda Qur'anin zai kai ka zuwa ga tauhidi. To wannan shine malamai suke faɗa cewa daga cikin abin da kasuwancin da babu faɗuwa karatun Qur'ani yana ciki. Duk da zan zo ka haidu ban zo kan ayan ba, amma zan ina shimfiɗa ne saboda in na zo ba sai mun tsawaita ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu mai ban sha'awa da ya isa ya sa mu koma zuwa ga Alƙur'ani. Kuma kaga irin rayuwar da muke ciki yanzu, irin waɗannan nasihohin su ne abin da za ka yi ta yi ma musulmai kana ba su haƙuri, saboda rayuwar ta yi ƙuncin da wurin Ubangiji ne kaɗai mutane suke da mafita. Duk wanda kake tunanin akwai hope a kansa, to ya yi disappointed, ko kuma shi ma ba laifinsa ba ne, ya gaza, abin ya fi ƙarfin shi. Ɗayan biyu ne, ko shi ya ja, ko kuma abin shi ma ya rinjaye shi. Wanda abin ya rinjaye shi za ka yi mishi uzuri.
Ba za ka zarge shi akan abin da ya kasa yi ba, in dai ta tabbata kasawan yayi misali. To amma tambayan ita ce, shi Allah subhanahu wataala yana kasawa? Subhanallah, Allah bai kasawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, yace alladhi yaqra'u al-Qur'an, kuji, mutumin da ke karanta al-Qur'ani, wa huwa mahirun bihi, alhalin shi gogagge ne, gwani ne a cikin alƙur'anin, matsayinsa annabi sallallahu alaihi ce ma'as safaratil kiramil barara, yana tare da jakadu, ambassadors, su ne wakilai ko? Ina ga ambassador shine wanda aka tura shi wakilci akan wani abu a wani wuri. To wanda ya goge Qur'ani yana tare da as-safaratul kiramil barara. Waɗannan su ne mala'ikun da suka riƙe alƙur'ani a Baitul Izza, wurin da Qur'ani ya zauna shekara 23 ana saukar da shi sannu a hankali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qur'ani yana da sauka ne guda biyu. Yana da sauka ne guda biyu. Saukan farko shine wanda Allah ya masa gaba ɗaya a Lauhul Mahfuz. Shine Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Inna kunna munzirin. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Afwan, shine zuwa Baitul Izza, ba Lauhul Mahfuz ba. Saukan da aka yi masa daga Lauhul Mahfuz aka kawo shi Baitul Izza, a dare ɗaya aka yi, ita ce daren Lailatul Qadr. Shi yasa Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. To wannan Baitul Ma'mur ake kiransa, gidan da ake raya shi da bauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa kullun ranar duniya sai mala'iku 70,000 sun shiga wannan gidan sun ma Allah sujada, sannan su fita su wuce. Kuma in suka fita ba za su ƙara dawa ba, gobe su 70,000 ɗin ne za su shigo har a tashi alƙiyama. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yanzu da nake muku magana, wallahi alazim, tunda hadisi ne ya inganta shi yasa na rantse, ko dai yanzu suna ciki, ko sun fita ɗazu, ko an jima za su shigo. Amma za su shigo su yi ma Allah sujada, su bauta mai, su wuce. To ana aka je alƙur'ani ya tsawon shekara 23, aka rinka saukar da shi sannu a hankali zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci wani abu ya faru sai a saukar da shi a warware matsalan saboda al'umma su gane gaskiyan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci ba abin da ya faru ma sai a saukar a ce ga abin da za a yi, me abin da yake magana, kuma dole a bi shi inda ana son tsira. To wannan saukan har kafirai ma sun zargi annabi sallallahu alaihi wasallam cewa me yasa ba a saukar da Qur'ani gaba ɗaya lokaci ɗaya ba. Wa qala alladhina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa ba a saukar mai da Qur'ani tashi ɗaya a dunkule ba? Allah ce kazalik, gaskiya ne abin da kuka faɗa, shekara 23 aka yi ba lokaci ɗaya aka saukar ba, amma akwai dalilin, ku ne daƙiƙai da ba ku san dalilin ba. Sai Allah ce daga cikin fa'idan li yuthabbita bihi fu'adak, saboda Allah ya tabbatar da zuciyarka ka gane wahayin nan gaske ne. Sun zo sun ma tambayan da baka da amsa, kamar surata Ali Imran. In ka ɗauki kusan tun daga ayan farko har kusan ta 60 a surata Ali Imran, tambaya ne ta ƙure, ta ƙure ta gaske Yahudawa suke ma annabi sallallahu alaihi wanda sun san in ba annabi ba ne shi ƙarya ne iya amsa tambayar. To inda tuntuna an saukar da amsan, ai da ba za su yi ƙaryata ne ma. Wani tambayan za su yi masa shi kanshi bai san amsan ba, sai ka ji Allah cewa wa yas'alunaka anil kaza qul huwa kaza, ko wa yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid, wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair, wa yas'alunaka madha yunfiq qul ma anfaqtum min khair. Kaga wannan duk tambaya ce da amsa. Sanda za su yi tambayan ba amsan, sai Allah ya saukar da amsa. To wannan shi ke nuna gwanan cewa da gogewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku ji, wanda ya goge a karanta Qur'ani, idan aka zo ran alkiyama, waɗannan mala'ikun da suka yi jakadancin riƙe Qur'anin, ka san ko ai ina ganin kila how many star ne soja ke da shi a abin nan, field marshal, ina ga shi four star ne ko? To kaga waɗannan mala'ikun kila za gansu da star ɗinsu kaza. To wanda ya goge Qur'ani sai Allah ce ƙwarya ta bi ƙwarya. Ku da kuka riƙe littafin aka gama wahayinsa, to wanda ya iya karanta shi ya goge ya zo ya tsaya tare da ku. Kai ko kasa ai ba sai an tambayi ina za a je ba daga nan. Za mu je ganin su Sayyidina Abubakar ne insha Allah. Ai An tambayi wani daga cikin magabata wata tambaya mai ban sha'awa. Aka ce mishi, dan Allah ka siffanta mana aljanna. Dan Allah ku ji wannan magana. Wai ji. Aka ce ka siffanta mana aljanna irin siffanta wanda za mu ji muna tsananin shauƙin aljanna mu shige ta. Kun san me ya ce? Sai ce fiha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Yace a cikin aljanna akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aiko kafa bi dhalika fallan wa sharafa. An zo wurin. Ba malam. In dai annabi sallallahu alaihi wasallam na cikin ta, to ai magana ya kare. To me ke cikin ta da zai fi shauki fiye da shi? Kun gane wannan? To kun gana an ce wanda ya goge ya iya. To amma kowa ne Allah ya mishi baiwan gogewa da iya Qur'ani? Ba kowa ba ne. To shi ma kenan wanda bai iya ba bai da kaso? A'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wallazi yaqra'ul Qur'an. Kuji wanda yake karanta alqur'ani wa yatata'u fihi, daga jin ta'ta'u ko da Hausa ka san tatata, ta'ta'u tatata ko mutuna inda me ake nufi? Yana tada baki da kyar. In an daga kaza wasalin fataha ya sa kasara, a ce a'udhu ya ce awaz, a ce a'a a'u ne ba awu ba, ya ce a'udhu a ce a'a a'u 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 ba awu ba. Da ke ce to awu an jima ya sake birkitawa a sake da kaga wannan ya ta'u fihi, yana mai yana shan wahala, yana koyo a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa alaihi shaqun, gashi kuma koyon yana bashi wahala. Shi wannan ina matsayin shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma kar ya bata rai, kar ya damu, lahu ajran, shi kam lada biyu ma ga rai. Ladan shi mu ra'i biyu ne. Me ake nufi da ra'i biyu? Ladan koyo da ladan karantawa. Abin da ya karanta Allah zai ba da lada, ko da kuskure, tunda ba na ganganci ba ne, Allah zai ba da ladan. Sannan wannan wahalan sai Allah ya ce ita ma wahalan zan ba da ladanta. Akwai abin da mutum ya rasa? Ba abin da ya rasa. To shi yasa ya ku ƴan uwa, malamai suka ce babu uzuri ga duk wanda ya shagaltu ga barin littafin Allah, duk wanda ya yi mu Qur'ani hijira. Kuma za ka yi mamaki, mutum ko sai ya siya waya Android phone, bai iya karatun turanci ba, Alhaji Adamu, bai je makaranta ba, amma saboda kasuwan shi na cikin wayan ana turo saƙo. Wallahi da yawa wanda suke maka rubutu su turo maka, ko wasu ba su fa iya boko ba, tsaban matsa makai ne. Sai da suka gane da ake rubuta zo da assalamu, kaga su hada wurin so a rubuta ma su maimakon so, ka dai gane. Eh, sai an maka in ta ƙure ai ma voice note abin da ba zai rubuta ba, wai dai saboda ana kasuwa ana maka talla dan ka siya. To yanzu dan Allah akwai kasuwar da kai ta Allah ne? Babu. To idan har mutum zai matsa ma kanshi sai ya iya duniya mai karewa. Allah ta'ala da aka saukar da faɗinsa maɗaukin sarki, kullu man alaiha fanin, duk abin da ke doron ƙasa ƙararre ne. Malaman tafsiri da suka kalli ayan da kyau suka ce hadhihi aya, kun ga wannan ayan ƴan uwa musulmi, ta'ziyatul li jami'in nas, duk wani mai rai ta yi mai ta'aziyan kanshi, sai dai in bai gane ba. Ba da Allah ce kowa zai kare ba, to kai shirin karewa kawai, kakka bata ma kanka lokaci. Sannan kuma sai Allah ya ce to an kare da akwai inda za a ku nemi abin da ke wuri na shi yafi, saboda ma indakum yanfad wa ma indallahi baqin. Duk abin da ke wurin ku Allah ya ce zai kare. Allah ya ce abin da ke wurin Allah kuma subhanahu wataala mai wanzuwa ne. To duk mai hankali wanne yake zaba? Mai wanzuwa na wurin Allah. To shine malamai suka ce babu uzuri, domin Allah Maɗaukakin sarki, bari ku ji me yasa suka ce babu uzurin. Akwai wata aya ce wanda Allah ya sauka cikin suratul Muzammil, aya ta 20, aya ta ƙarshe, wani ɓangare na ayan. A cikin ayan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mu a yanzu ba wanda zai iya zuwa ya ce ma Allah bai iya Qur'ani ba, Allah ya saurare shi. Kun san me Allah ya faɗa cikin ayan? Cewa yi alimallahu, Allahu akbar, alimallahu, Allah ya riga ya sani, ba za ku zo mai da wani bakon abu ba, ya sani, shi ya halicce ku. An sai kunu minkum marda, a cikinku za a samu mara lafiya. Wa akharun, kuma wasu daga cikinku za a same su, yadribuna fil ardi, za su fita doran ƙasa ne su yawo su fantsama a duniya.
Yabtaguna min fadlillah, suna neman falalan Allah, 'yan kasuwa ne su. Ina ka fito? Kasuwa. Me kake yi? Kasuwanci. Mun ga kana walwala, kasuwa ta buɗe, ya muka ganka ba sukuni? Ai kasuwan ne, sai an tashi tsaye. Yabtaguna min fadlillah, suna nema daga falalan Allah. Kun samu nau'in mutane nawa? Biyu. Na farko wane? Marasa lafiya. Na biyu 'yan kasuwa masu fita doron ƙasa su fantsama. Wa akharun, Allah ya ce wasu kuma daga cikinku yuqatiluna fi sabilillahi, za su fita ne dan yaƙi na ɗaukaka addinin Allah. Kaga da mara lafiya da mai lafiyan wanda ke neman abin rayuwa da wanda ya fita dan yaƙi wanda bai ma da kwanciyar hankali, dukkaninsu an ɗauke musu karatun Ƙur'ani. Allah ya ce a'a, faqra'u ma tayassara minhu. Duk da haka, duk da wannan halin da kuke ciki, tabbas ku karanta wani abu na sashen Alƙur'ani, kar ku zauna ba ku karanta shi. Da Allah akwai mai sauran uzuri? Malami yana da uzuri anan, ɗan siyasa yana da uzuri, shugaba na da uzuri, mabiya suna da uzuri, yara da mata da maza suna da uzuri? Ba uzuri. Shi yasa suka ce tunda wannan ayan ta sauka ba wanda kuma zai ba Allah uzurin wai bai da lokacin Qur'ani Allah ya saurare shi. Ai rainin wayo ne ma wannan, inji Bahaushe. Ya ce ni Allah na sani, na san akwai marasa lafiya, na san akwai 'yan kasuwa masu faɗi tashi, masu fita neman kaza da kaza, na san ma wasu a filin yaƙi. Kaga wanda ke filin yaƙi dai ai ran shi ma kusan ana ganin a baki a iyaka take. Amma Allah ya ce duk da haka indai kuna son nasara ta ku karanta Alƙur'ani. Jama'a kun gane? Wannan fa aya ce, ba hadisi bane balle ka ce to ya inganta. Aya ce ta Alƙur'ani. Mun faɗa suratul Muzammil aya ta 20. To da haka nake so in ma lokaci bai ba mu dama ba dai ma ɗora, amma ayar da nake so mu tsaya a kanta aya ce ta Alƙur'ani wanda ya kamata mu santa, mu yi tunani a cikin ma'anoninta, sannan mu yi ma junanmu wasulci da aiki da abin da ta ƙunsa. Mu yi ma junanmu wasulci. Me yasa na ce wasulci? Saboda mai karantawan bai fi wanda suke saurare ba. Wanda ya fi wani shine wanda ya ji kuma ya yi aiki. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wanda ya ji abin da Allah yake so ya karɓa kuma ya biye ma sauraren shi da aiki mai kyau. Wace aya ce? Ga ta nan, ita ce nake so ku ji ta. Allah ta'ala ce innal ladhina yatluna kitaballahi, Allahu akbar, lallai waɗanda suke karanta littafin Allah. Mun samu aiki na nawa? Na ɗaya. Wa qamus salata, kuma suka tsaida sallah, ba suke sallah ba, suka tsaida sallah. Za mu ji menene tsaida sallah. Suka tsaida sallah, mun samu biyu. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kuma suka ciyar daga abin da muka azurta su a ɓoye da sarari. Mun samu uku ko? Su ne ayyuka guda uku. Allah ce to ni Allah ina shaida muku waɗannan nau'in mutane ko sun kai biliyan ko sun kai tiriliyan, yarduna tijaratan lantabur, suna fuskantar wani irin kasuwanci wanda babu faɗuwa a ciki. In dai kana cikinsu to kar kai bakin ciki ko mai karasa a duniya, kar kai bakin ciki. Kuma ku kalli wata ni'ima ta Allah da zai burge ka aya. Ayyuka nawa ne? Uku. Ɗaya ne kaɗai daga ciki wanda zaka ga yake da tsananin da sai wane da wane, shine ciyar da dukiya. Shi ma ciyarwan mai girman, ƙaramin ciyarwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko tsagin dabino ne karkarai na sadaka da shi, yanzu nan sai ka je aljanna. Tsagin dabino, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karkarai na ko da sadaka da tsagin dabino sai Allah ya yarda da kai. So da shi Allah ba a mai kwarjini da wani girman aiki, a'a, da da'a ake ma Allah, Allah ake burge Allah. Ya ce ayi an yi, ya ce a bari an bari, wannan abin Allah ya fi son sa fiye da komai. To shine anan kun ga na wanne ne aiki na farko yan uwa? Yatluna kitaballah, karanta littafin Allah. Me ake nufi da karanta littafin Allah? Malamai suka ce shine mutum ya dawwama akan karanta shi. Karka yadda baka da kalanda na karanta Qur'ani, wallahi karka yadda, wallahi karka yarda. Kun ji na rantse saboda ina son ku da alkhairi ne, zan kuma gaya muku dalili na a cikin hadisi. Kafin ma karantawa, YYG, kakka yadda ka bar duniya baka da ƙur'anin da yau in ka rasu za a ce wannan ƙur'anin Mika'il ne, a sa shi a gado. Kakka yadda ƙur'anin masallaci ne kaɗai ƙur'aninka, naka personal ƙur'ani, yadda kake da waya, to ka fara mallakan ƙur'ani kafin waya. Ka san me yasa? Mun karanta da kai, kuma za mu sake karanta utruk atharan qabla rahil. Manzo Allah, littafi ne muke karanta ran Alhamis a unguwar Dosa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce. Daga cikin abin da ke sa Allah ya ma mutum rahama shine in ya mutu a samu a cikin abin da yayi ya ja ma mutane ruwa, ya ja musu ruwa, ko ya musu kogi, ko ya musu bohol, ko ya haƙa musu rijiya, ruwa dai mutane su samu ruwa, to kai kuma rahama Allah zai ma. A ciki ya faɗa ce au masjidin bana, duk wanda ya gina masallaci ya je ƙarshe. Masjidin bana. Alhaji Adamu, muna maka murna, Allah ya karɓa maka, Allah ya sa ka yi da ikhlasi, Allah ya sa alkhairin ya bi ka har tsatsanka. Masjidin bana, wannan zaɓi ne na Allah. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda ya gina ma Allah masallaci to Allah ya alƙawarin zai masa rahama. Sai ya ce mene? Au mushafin warrasam, ko mutum ya mutu a gadanka a ga ƙur'ani, a gadanka ana tattara kayanka bayan ka rasu a ce ga ƙur'anin shi, ba a ce ƙur'anin gida ba na falo, a'a naka, wanda da yara saba ce kun san dai wannan ƙur'anin babanku ne, an jima zai nema ko, to yawwa ka ci kaɗan halas. Abu biyu Mika'il ana ba su muhimmanci a gidanka, ka samu lungun da kake sallan dare, ka samu dadduman da ka keɓe na sallan dare. Magabata suna keɓe sutura ta musamman in za su yi sallan dare, ita ce rigansu. Magabaci zai mutu Mika'il yana kallon 'ya'yan shi ce don Allah ka ku tozarta inda nake tsayuwa da dare ina ma Allah sujada, ku riƙe min. Tafiya in zai yi sai ya kira iyalan shi ya ce don Allah ka a tozarta wurin nan. To wannan yadda Allah ke zaɓen manzanni ba, wallahi haka Allah ke zaɓen mutane Mika'il, haka Allah ke zaɓen mutane. To karanta littafin Allah ya zamto ka dawwama. Me ake nufi da ka dawwama? Idan yau ne mutum zai mutu, ya zamto ko dai ɗazu ya karanta ko yana da niyyar anjima zai karanta. Ko ya ne, shafi ɗaya ne, izufi ɗaya ne, izufi biyu ne, a ka dai dawwama. In kulhuwa ce kaɗai ka dai ware mu ƙur'ani lokacin karanta shi. In ka iya shi duka kai mai kalandansa. In za ka yi ƙoƙari duk rana izufi biyu, duk wata kafin wata ta fito wani watan ya leko ya kalle ka kace ni ma na tafi, wancan ya tafi mun da saukana, ya tafi mun da saukana. Mutane akwai masu wannan ƙoƙarin. Hajjiya ɗazu da ta kira ka ta baka waya muka yi magana, duk satin duniya sai ta sauke alƙur'ani, duk satin duniya. Allah ya jarabe ta da ciwon ido, Allah ya bata lafiya, yanzu ba ta gani. Jiya da kai muka kai mata abu mai ta ce azumi za ta yi saboda yau ya an shiga 13, abinda ta faɗa. Na ce yanzu ya kike da ƙur'ani? Ta ce na so a ce na mai da hankali na yi hadda mai ƙarfi kafin lokaci ya ƙure. Ta ce amma yanzu na canza karatun da azumi. Kaga yadda ake ko? In kana yin wani abu sai dama ya zo bai yiwuwa. Da kana da dukiya kana ciyar da ita da yawa, yanzu samun ya ragu ko ɗawainiyan ya fi ƙarfin samun ya danna wancan ba zai yiwu ba. Da akwai irin wannan. Shi yasa mutane ke da kyau su rinka mutane uzuri. In ka ga mutum mai yawan yi ne ma, kar a matsa mishi da bani bani. Duk mutumin da ka san yana yi da kanshi, to kar ku rinka matsa musu, ya fi daɗin zama. Zai fi jin natsuwa a cikin mutane. Sannan na biyu, idan aka ga mutum yana yi ba a sa shi ba yana yi, daga baya aka ga ya tsaya, kuma ku sausauta mishi, ku nemi wata hanya. Dawwama akan arziki Allah ne kaɗai ke da wannan tabbaci. Ko yana da shi bai lallai ne ya kai da ba. To in ko bai kai da ba, ai tunda ba haram yake ba ku ba, ba zai sa ba zai iya yin abin da da yake yi ba. Jama'a mun fahimta? To shi ma mai badawan kuma in ya san yana samu, yanzu Allah ya ƙara buɗawa, To inda 10 yake yanzu ya tura zuwa 20, saboda rayuwar karewa take, gara ka yawaita aikin. A muke magana da YYG, morewan arzikin Allah ya baka, tura ma addinin Allah kawai. Kawai sasa inda Allah yake so, saboda alkawari ne ba za su dawama ba, wallahi ba su dawama. Eh, ko mutum na ganiyansa kaji an yi jana'izar shi, ko kuma yana raye kuma yanzu ba ton ɗin shi ba ne, wani ne Allah ya bashi, shikenan, bayan da aka iya shikenan ya kare. To amma in ka ba Allah shine tijaratan lan tabur din. Malamai suka ce na biyu, mun faɗi dawwama akan karanta shi ko shine zamto kana da wani jadawali na karanta alqur'ani ko mun kankantansa. Sannan kuma wa fahmihi da bi fahmin, ka karanta shi ta ƙoƙarin fahimta, wa tadabburin, da ƙoƙarin la'akari da mai qur'anin yake koyarwa. Wannan kuma kaga sai an saurari malamai ko an je makaranta, tunda ba a fassara qur'ani da ka. Yanzu akwai kalmar nan aka baka alqur'ani ko, in dai mutum bai san ulumul qur'an ba, kun ga ɗazu muna ta magana, in dai mutum bai san ulumul qur'an ba, bai isa ya faɗi mai kalman take nufi ba. Eh, kaman kalman as-sama, yanzu kawai na ce as-sama, dukkan mu tunaninmu zai je sama nake nufi. In na ga dama zan iya cewa ruwan sama nake nufi. Saboda me? Allah ya ce yursilis samaa alaikum, ma'anan sama anan almatar. Kun fahimta? Sannan yana zuwa da ma'anar rufin ɗaki ma. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah falyumdid bi sababin ila sama. As-sama din yana nufin saqful bait. Dole sai mutum ya san ulumul Qur'an ya abin nan, sannan zai gane me Allah yake nufi a wurin. To wannan yana ciki. Kaman kalman kataba ko kutiba. Kaga kutiba an rubuta ko? To amma kuma kutiba yana zuwa da ma'anan wajabci. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam ko kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Duk zaka ga waɗannan. To Allah ya taimake mu. To wannan da aka ce yatlu da aka faɗa cikin wannan ya nuna cewa abu ne da ake so mutum ya rinka yi. To idan kana yawan karanta Qur'ani me zai faru? Wani hadisi ne mai daɗi zai zo ya shafe ka. Me shi? Allah zai keɓance ka da kulawa da gata fiye da duk wanda ba kai ba a cikin musulmi. Saboda ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma'ana maganar ma'abotan alqur'ani, ya ce ahlullahi wa khassati. Su ma'abota alqur'ani ahlullah, su ne ahalin Allah wanda suka cancanci rahamar Allah, wa khassatuhu kuma su ne wanda Allah ya keɓance su da wani albarka da haske wanda ya zamto cewan mutum wanda ba su ba ba zai iya samunsa ba. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi mai ban sha'awa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya karanta qul huwallahu ahad tana daidai da 1/3 na Alqur'ani. To kuma kaga akwai wasu lokuta da ba a so kai sakaci da karanta qul huwa so uku a cikinsu. Su ne bayan asubahi da bayan magariba. Manzo Allah sallallahu alaihi yana karanta waɗannan. Idan mutum yana karanta su, darajar da yake samu a wurin Allah ba kaɗan ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi hadisai masu yawa ƙarƙashin wannan, na ga na tsawaita, bari mu je na gaba. Na biyu shine wane daga cikin masu kasuwancin da ba faɗuwa? Mun samu mai karanta Qur'ani, mai tsayi da sallah ƙwarai da gaske. Wa qamus sala, kuma suka tsayi da sallah. Kafin in ce komai anan, ina so ku zo mu yi tadabburi, mu yi wani tunani da zai sa mu girmama sallah ni da ku. Kun san menene tunanin? Shin kun taɓa kula da cewan duk ibadan da muke yi mala'ika Jibril yake saukowa ya kawo ayoyi ya ce a yi kaza, kaman zakka, kaman hajji, kaman azumin Ramadan? Kaga wannan duk suna cikin mene abunan buniyal islam ala khamsin, duk suna ciki ko? Aure, rabon gado, duk a ƙasa aka bayan. Shin ka taɓa zama kai tunani, ɗan uwana, da aka zo kan sallah sai Allah ya ce akai annabi sallallahu alaihi wasallam sama? Ita fa sallah ba a ƙasa aka bada ta ba. Kun ga abu na farko ko? Da aka zo batun sallah sai Allah ya ce maganan ta fi ƙarfin a yi ta a ƙasa, ku gayyato shi ya zo sama. Sai da ma aka saukar da sura don ta bayyana subhanallazi asra bi abdihi laylan. Ka duba abin da aka buɗe ayan da shi, subhana. Ka je ka ga ma'anan subhana, zaka sha mamaki.
Subhanallazi asra bi abdihi laila. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ba isa haɗa shi da kowa ba, shine ma'anan subhana. Wanda yayi abin ƙarfin shi ya kai ƙarfi, ba mai irin ƙarfin shi. In hikima ne ba mai hikimansa, idan albarka ne ba mai albarkan Allah, shine ma'anan subhana. Alladhi asra bi abdihi, wanda yasa aka yi tafiyan dare da bawansa. Kun ji kamar abdu da muka yi magana jiya, lailan a cikin dare, kuma sai da aka zagaya, ba a kai shi saman direct ba, aka ce ilal masjidil aqsa, min subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa, sai da aka zagaya masallatai da shi sannan aka yi sama da shi. Me yake nufi? Ku na kasa kar ku yi wasa da masallatai, shi kuma ya zo sama zai ji saƙon mu. Shine ku ga yanda Allah ya mana gata. Asalin sallar nan fa 50 aka wajabta, mun karanta da ku, 50 aka karanta aka wajabta, amma a ƙarshe fa aka ce mu yi 5, amma ladan yana nan na 50 ɗin, ba za a canza ladan ba, saboda mai kyautan babu rashi a tare da shi, shi ma ya halicci wadata, shi ne Allah. Ya Allah kai mana rahama. To sannan ku kalli wani abu da zai sa kuma mu ji tsoron sakaci da sallah. Allah ka shiryar da mu. Shine mutum na zuwa duniya, annan sallallahu ya ce a shekara 7, kaga dai alƙalami bai hawa kan mutum sai ya balaga, amma a shekara 7 ya ce a ce yara su yi sallah. In suka kai 10 ba su balaga ba, ya ce a yi musu bulala, saboda su gane in fa aka yi wasa da ita azaba ake shiga. Tun a farkon lokaci su gane ita ɗin ba abun wasa ba ce. To shine a nan da aka ce wa qamus sala, malamai suka ce shine yin sallan da sharuɗanta, yusalluha bi shurutiha wa arkaniha, da rukunanta, da kuma wajibanta da sunnoninta. Me wannan ke nufi a dunkule? Yinta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ai. Kun san a duk ibadun da muke yi, babu ibadar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita a magance kuma ya koyar da ita aikace kamar sallah, da theory da practical din duka. Ku faga a rana sai yayi karanci sai sun ga sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan 30 ko 20 da wani abu, saboda zai yi wajibai sannan zai yi sunnoni. To kama ɗauka wajiban kaɗai da suke bin sa a bayansa, sai sun ga rakawo'insa guda 17 karanci sahabbai a duk ranar duniya, kullum suna gani. Amma ana zaune kawai ya miƙe ya hau saman mimbari, ba fa huɗu ba zai yi ba, sallah ya koya musu, wai dan kar wani ya ce ma ai ban ga yadda ka lankwashe kafanka ba. Ya koma kan mimbari, kowa yana gani, kowa yana gani. Yayi sallah suna kallo. Wata rana ma sallan za a yi, yana karatu a ƙasa, in zai ruku'u ko kaza sai ya hau sama yayi suna kallo, in ya sauko ƙasa yayi ya koma sama ya ci gaba, duk suna gani yadda yake yi. Duk da wannan fa da ya san sun gani, da ya idar sai ce da su sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Me wannan ke nufi? Duk wanda ya je ma Allah da sallan da ba irin tawa ba fa ba zai karɓi sallan ba. Kamar wani clearance ne, wani stamp ne aka buga wa duk wanda zai sallah, inda yana son sallan ta amfani to ya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'ana wa qamus salata. Jama'a kun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin, ko da ma Allah ne umarni da aka ce wa qimus salata wa atuz zakata ko warka'u ma'ar raki'in, wannan umarni ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce abdalus salati salatukum fi buyutikum illa al-maktuba. Ga wani falalan, mafi darajar sallah ita ce sallan da kuka rinka yi a cikin gidanku in banda sallan farilla. Me wannan ke nufi? Ana so a yawaita sallar nafila a cikin gida. Kun ji dalilin da yasa da na gaya muku sahabbai da tabi'ai sukan rinka yin sallah su ware wani wuri a gidansu suna sallah har a rinka gane wurin yin sallansu. To manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wannan. Sannan kuma ya ce sallan da mutum yayi na taɗawu'i na nafila a wurin da mutane ba su ganin shi, ya ɓoye yi a inda mutane ba su ganinsa, to wannan tana daidai da wato ya zamto abin da mutane 55 ko 25 suka yi. Ladanka kusan na mutane ne 25, kana da ladan sallan mutane 25. In ka ɓoye kai nafila a wurin da tsoron Allah ne kaɗai kai kaɗai kai sallan ka ta nafila, ku tana ta nafila. Ta farilla akwai buƙatar maganan da muka yi jiya, ka fito cikin ‘yan uwanka su ganka su yi maka shaidan ƙwarai. To amma ta nafila Ana so ka ɓoye na filfilinka, ka ɓoye su, wannan tsakaninka da Ubangijinka ne. Shi yasa muke jan hankalin 'yan uwanmu wanda suke limanci so da yawa irin wannan gaban. Idan za ka yi ma mutane limancin sallah, ka rinka yi musu sallah tsaka-tsakin sallah. Kar ka yi sallar da za su gaji su ƙosa. Ko da ba ka yi sallar da za a yi ta a gurguje kuma har a rasa kan gadon sallan ba, amma ka rinka mutane sallah tsaka-tsaki, sallan da za ku yi ta cikin nishaɗi da jin daɗi ta wajibi, saboda wasu suna da uzuri da damuwoyinsu. Wani bai da lafiya, wani yana da uzuri kaza, wani shugaba ne shi akwai haƙƙin jama'a a kansa. To inda za ka baje kolinka shine nafila. Ka je kai nafila, ka je cikin duhun dare wanda kake dan shi ya san kana yi, ka miƙe ka tashi ka roƙi Allah, kai ibadan ka tsaye. Annabi sallallahu alaihi yana sallan dare har kafansa ta kumbura, har kafansa ta tsatsage. Haka na Aisha da Nana Hafsa, Allah ya ƙara yadda a gare su, suka ruwaito. To in zaka tsawaita sai ka je ka tsawaita a nafilfili, amma in zaka shugabanci mutane kai musu limanci, kar kai musu limancin da za su gaji. Duk da ba muna kira ne zuwa ga kuma tozarta sallah yanda ake a wasu wuraren ba. Kaga ana yin sallan ba ta da kan gado, ana yin sallah gudu-gudu, ba ma ka sanin ka Allah akbar ba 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 shikenan sai ka je. Kuma abin da zai baka takaici, ana gama sallan sai kaga hira ake koma ana yi. Kun taɓa lura? Zaman da ake na majalisa ta fi ta sallah muhimmanci a wani zai zo ya ta faɗa an tsawaita sallah an yi kaza, kuma ana fitowa a bakin ƙofar masallacin sai kaga minti 30 yana hira ko yana danna waya, amma shi Allah a minti 7 ya yi ƙorafi. Wannan fitina ce, akwai matsala babba. To kuma wallahi al'amura na gyaruwa ne da gyaruwan sallah. Na ji agogo ya gaya mun lokaci, duk da man Labib baka gaya mun ba, prof ma bai so a tsaya. Yau ai na prof ma bai so a tsaya. To amma mu fahimta a taƙaice, mu je na uku saboda lokaci. Ni tsarin karatu na ban so yana yin tsayi da yawa, gara a faɗi abin da ya kamata sai a tsaya. Na ƙarshe Allah ta'ala ya ce mene? Wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suka ciyar daga abin da muka azurta su. Me wannan yake nufi? Ai suna kwaɗaita anfaqu mimma razaqnahum sirran, a ɓoye. Ma'ana bayan Allah zaka ga ko da sun bayyana ciyarwansu, a ransu zuciyarsu ta fi son su ɓoye. In dai mutum bawan Allah ne, ko da dalili ya sa ya yi a ɓoye, za ka ga ran cikin damuwa da ba haka ran shi ya so ba. Eh, ko da yi a bayyane, yawwa ƙwarai da gaske, ko da ya yi a bayyane, za ka tarar ran da so samu ne ba a bayyanan ya so ya yi ba. To wannan duk mumini yana da wannan sifa ɗin. To shi yasa sai Allah ya fara gabatar da a ɓoye, saboda shi ya fi kusa da yi domin Allah fiye da yi a bayyane. To abin da ayan ke nufi shine suna kwaɗaituwa su ɓoye sadakansu dan da ba wanda zai gani, su ɓoye ayyukansu na ƙwarai da kusancinsu zuwa ga Allah ya zamto don Allah suke yi. Wallahi malam, wallahi al'azim, duk abin da za ka yi ma mutane ba za ka burge su, kowaye kai, kuma ba za ka taɓa gamsar da mutane ba. Shi ya sa zaman lafiyanka ka gamsar da Ubangijinsu. Eh, in dai kai abin da Allah yake so, to duk wanda ke da amfani a gare ka zaka ga Allah ya sa mishi fahimta abin da kake kuma da karɓan shi. Wanda kuma babu, to nan sai dai kai haƙuri, kila za a kankare maka zunubanka ne ta hanyar cutar wanda zai maka. To in mutum ya koma yana abu dan mutane ko dan neman yardan mutane, daga wannan lokacin mutum ya shiga matsala a rayuwa. Allah ka tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mutane bakwai da Allah zai musu inuwa ranar al'arshi. Mun san wannan hadisin. Daga cikinsa ya faɗi mutumin da ya sadaka, ya ɓoye sadakansa har hagunsa bata sa abin da daman shi ya bayar ba. Ai hagu da dama ba suna da hankali ne ko suna magana da juna ba, amma hadisi yana nuna cewa ɓoyewan shi ya fi akan mene? Bayyanawa. To sannan sai Allah ya ce kuma a bayyane. Me wannan ke nufi? Bayan Allah sukan ciyar a ɓoye, sukan ciyar mene? A bayyane. Wasu malaman suka ce abin da ayan ke nufi shine suna ciyarwa ne a lokacin tsanani da sauƙi. Sirran shine usran, Lokacin da ake cikin kasan ana gane imani sanda babu, a ce babun nan. Shi yasa Allah ya yabo wanda suke ciyarwa alhalin ana cikin kunci, ko su suna buƙatan abin kuma su ba da. Sai ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Jama'a muna tare ko? To shine a nan suka ce wannan yana nufin kunci da yalwa, sannan kuma suna ciyarwa ne saboda ikhlasi, wannan ya sanya. To a ƙarshe inda za mu tsaya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce yarjuna tijaratan, waɗannan suna fatan wani irin kasuwanci wanda yake mai kyakkyawan fata. Me yasa aka kira shi da kyakkyawan fata? Saboda da Allah suke yin kasuwancin. Da wanda zai kasuwanci yanzu da gwamnati kadai, in kai hulɗa da gwamnati daidai yake da wanda ba gwamnati ba. Ai alfarman gwamnati, Allah ne kawai fi gwamnati alfarma. Kun yarda ko ba ku yarda ba? Warai. Duk wanda ya samu alfarman gwamnati, to an ba shi wani, an yanka mai wani ɓangare na ikon Allah, an ba shi aro. Saboda gwamnati in ta so yau ɗin nan ta ce kaza za a yi, goben nan sai kaga in dai ta yadda za a yi za a yi. To abin da duk jama'a suka kasa, duk kuɗinsu, ba ko da yaushe kuɗi ke ba da ba, alfarma wani lokaci yana fin kuɗi. To da an ce za a yi sai kaga an yi. To wannan fatan kasuwancin ga Allah da Allah ta'ala ce yarjuna tijaratan, suka ce ai kasuwancin da bai yankewa, domin su waɗannan bayin Allah sun yi domin Allah, sun yi ma Allah da'a, sun bijiro da abin da suka mallaka na duniya sun bai wa Allah. Kai sai gashi masu babba abin da ya sa suka yi wannan kasuwanci ne wanda suka tanada tsakaninsu da Allah, cewa su sun yadda su ba da abin duniya, Allah ya ba su sakamako. To sai Allah ta'ala ya ce wannan lan tabur. Ina ma'ala lan tabur? Wasu malaman suka ce lan tafna, kasuwanci ne da baya karewa, baya karewa. Ka san yanzu a kasuwa akwai abin da kana cikin ganiyan yin shi, idan kana bibiya kasuwancin da gaske sai ka gane kai wannan kasuwa ya kamata in fara rage ƙarfi na akan sa in koma kan kaza. Saboda me? Kana hararo nan da shekara 2 ba lallai akan wannan ake ba. In na je na dulmiya kuɗin nan a nan, za a iya kafin lokacin wannan an sauka daga kanshi an banni da asara. Dole sai kana bincike in kana kasuwa. Nan muku misali ɗaya, yanzu da kowa gidan shi CD ake siya a ta sawa ana kallon wa'azi, ka siyo CD kaza, yanzu ana yi? Ka ƙara zuwa kan jarida, yanzu jaridu yanci in ba ofisoshin gwamnati ba inda yake doka ne a kawo jarida a yi kaza, yanzu ana cewa wai da gaske ne kaza, sai ce ka je bari mu duba, ai da gaske ne site kaza sun sa, sai ka shiga website kaza. Ba zan tallata ko guda ɗaya ba da duk ba namu ba yawanci, da namu ne na musulmi duk da na gaya muku. Amma ni yanzu ko magana ka gaya mun ta duniya kaza ya faru wanda ba na addini ba, akwai wasu websites guda uku na san cewan in dai ka ga ba su sa wannan abun ba to kawai gaskiya kar ma ka gaya ma mutane ka ɗan jira, amma ba zan faɗi ko ɗaya cikinsu ba in tallata su. Suna da wannan ɗabi'as. To amma in abu ya zo, musamman kuma kana so ka gane abu is genuine, irin ya nagartan shi ko rashinsa, to kan ka duba su yawanci saboda suna da wannan publicity da goodwill ɗin, ba za su ko ransu bai san abu ko suna yakan abu ba su bayyana yaƙin a sarari saboda ba su so su rasa wannan darajan a idan mutane. To wannan Allah ta'ala ce kasuwanci ne lan tabur, wanda na farko ba ta karewa, sannan lan takhsar, ba za ka taba asara ba. Dan Allah me fi wannan daɗi? A ce na farko ni'ima ba za ta kare ba, na biyu kuma ba za a rasa ta ba, tana nan kuma ba lokacin da za ta zo ƙarshe, sannan lan tahlak, ba za a zo a ce ta lalace ta ɗaiɗaice ba. Sai malamai suka ce a ƙarshe ni ma akai zan tsaya, suka ce faman kana amaluhu lillahi wahdahu, Allahu akbar, duk wanda ya zama aikin shi ƴan uwana yana yi ne don Allah shi kaɗai, lan yudhi'a amaluhu, to aikinsa ba zai taɓa tozarta ya lalace ba. Shi yasa an kana neman security na ƙarshe a komai na rayuwanka, to kai ma Allah abin da yake so. In dai za ka yi ma Allah abin da yake so, to in ma faɗa ne, in ma arziki ne, in ma menene, gaba ɗaya sai Allah ya kawo shi a wasu kalmomi takaitattu ya baka amsa, in ka gane ka gane. Ya ce wa kafa Allahul mu'minina alqital, shi Allah shi ke ma mu'minai faɗa.
Tana ganin dai ko sojoji ne aka kawo maka gadi, ka san motoci biyar na gadin ka, za ka yi bacci har da mai shari. To yanzu Allah ne ya ce shi zai tsaya maka, wa kuma ya isa da kai? ‘Yan uwa, waɗannan su ne kalmominmu, kuma ina ganin la'alla hatsin namu dai daidai gwargwado mun sama, kuma awon mu ɗaya daidai, awa ɗaya daidai, alhamdulillah. To anan za mu takaita. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya fi mana. Insha Allah idan littafi za mu sa ɗin dai, an mun tsayar zan gaya muku, sai mu rinka yin shi haka a hankali insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.